Duk mutumin da yake da imani ba zai zauna da mazinaciya ba. Abin da ya faɗa ke da littafin, ya ce wali haza kana sahihu min qaulayil ulama, daga fatawar da malamai suka yi, fatawa mafi inganci, anna zaniyata, ita mazinaciya, la yajuzu nikahuha, haramun ne musulmi ya aure ta. Idan mace tana zina, wannan matar aure da ita ya ce baya inganta. La yajuzu tazawwujuha illa ba'da tauba, sai ta tuba. Sai ce wa kazalika idza kanat almar'atu tazni, sannan kuma idan mace tana zina matar aure, sai ce lam yakul lahu an yumsikaha, haramun ne ya riƙe ta ala tilkal hali, akan wannan hali. Saboda ka in mutum har ya iya tabbatar da matarsa na zina, to zama da ita haramun ne. Shi yasa manzon Allah ya haramta. Ashe da a ce zina yake nufi, babu shakka manzon Allah ba zai ce ya je ya yi haƙurin zama da ita haka ba, saboda Allah bai umarni da alfasha. Haka nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba zai taba umarni da alfasha ba.